Assalamu alaikum. Ni da yanzu na riga na gane wani abu, ƙasashe da yawa ko ina talaka sun san ciwon kansu. In kaga ana hira ƙasa, hira ci gaban ƙasa ne yake. In kaga ana critiquer régime, ana critiquer régime ne bisa kan abin da yake nan da yi. Bisa kan a misali sata satan kuɗi da ake nan da yi, bisa kan kare ɓarayin ƙasa da ake nan da yi, ko kuma ana soutenir régime ne bisa kan kamar yaƙi da talauci da yake nan da yi. Kuma yaƙi da talauci ana yin shi kama in ana yaƙin wanda suke sata kuɗin talakawa. Amma mu a Nijar har yanzu a sunan mu talakawa mun kasa gane wannan abun, mu zo mu yi harkar siyasa, a zo a yi harkar gyaran ƙasa saman kan a yi shi kamar da ra'ayi na ƙasa kawai, babu wata motivation a cikin zuciya. Saboda yau mutane da ni har yanzu in ka zo ka zamana sai ka tambaye kanka, ya za a yi mutum ya zo da girman shi da wayan da Allah ya bashi, a zo a ce mashi shi gashi nan talaka ne, in ka zo ka duba baya da komi a rayuwar shi sai talauci. Amma sai ka ga an zo an ce maka a'a, wai iya bayan wannan régime din, kuma ya san sarai da régime din, iya da hujjoji wanda ga sanan bayyane, wanda masu ikon ma sun bayyana mai da su matsalar su zo su kare barayin ƙasa ne, amma kuma sai yi kamar ya yarda da eh aiki ne za a nan da yi. Ban taɓa ganin wannan abun ba kamar sai Nijar ba. Saboda me yasa? Mutane suna da wa'ansu motivation ɗinsu daban wanda babu liyan ko guda, ba hulɗa ko guda da ƙasa. Za ga akwai wanda yake shi yanzu da yake soutenir ɗin CNSP kawai dan ya tsana da Bazoum ne. Shi a wajen shi Bazoum ko bai kamata Bazoum ya zo ikon ƙasa ba, saboda shi ƙasar tashi ce ta gadon shi Bazoum in ban da shi cikin ƙasa shi shine ɗan ƙasa. Akwai mutane da yawa wanda ke kamar motivation in ka ce ka tambaye ta ma ka gane ta ma baka iya gane ta. Saboda ni ban ga yadda za a yi ba, kamar mutane ne wanda suke soutenir ɗin régime ba wai dan iya da solution in matsalarsa ba, a'a, dan régime in na yaƙin wani wanda ba su so. Haka ne to Nijar take nan da taya. Sai ka gani an zo an ce maka wannan mutanen na sata kuɗin ƙasa ka ko iya kare wanda suke sata kuɗin ƙasa ka. Amma kuma dan ka zo ka wai ka zo ka buɗe idanunka ka zo kana kallon wannan régime in wai da rashin kuma kana kwatanta mutane a wannan régime in shine kuma zai kawo maka solution. Yanzu yau zan magana bisa kan wannan contrat ɗin ga pétrolier wanda aka zo suka yi lancement na puits nan nasu da suka yi. Tunda nasa ne ba na talaka ba ne ba. Ni ruwan ga abubuwan ne yanzu na bar bata maka kaina lokaci. In dai ɗan Nijar ya san ciwon kanshi, ya kamata ya san inda ya kamata ya dawo. Ni ina hira talaka ba wai masu iko ba. In dai talakan Nijar ya san ciwon kanshi, ya kamata kamar idanun su buɗe ya san da inda ya kamata ya dawo don ƙasar shi ta gyaru. Ba irin abin da ba a tono muku ba. Petrol an tono shi, ba yau ba ne aka fara tono petrol ba. Ana nan suna ta ɗaukar muku hélico, suna ɗaukar hotuna bisa kan projet inda yake ba dalar da suka sa. Projet ne wanda yake tun 2005 aka yi lancement in recherche par la même société. Tun lokacin Tandja aka yi lancement in recherche. Aka zo lokacin Muhammadu Isu kuma aka zo aka yi latiba, aka zo aka ce to bari a yi lancement kaman contrat in a yi signan partenariat entre l'État du Niger da société in. Wanda an yi produire an samu man, sai an yi produire an samu man ne in yi so yanzu on va partager les parts. In kun diba da suke zuwa suna muku wannan magana, babu inda suka zo suka muku détail menene za ku samu a cikin wannan tage. Saboda duk Niger kullum ni ban taba ganin ƙasar da ake zuwa ana jiran contrat ba na arzikin ƙasa kaman dabo. Kaman dabo ba a taba zuwa ba, abun bai da wahala ba. Ana iya zuwa cikin kowane yare a zo a zamna a ce to ku 'yan ƙasar Nijar gashi man fetur za a hiddawa waje kaza, ga kashin mun nan wajen, kuma kashin nan namu in mun same shi ga inda za mu sai shi. Abun bai da wahala ba. Amma kawai yanzu an mai da ƙasar Nijar kawai daga an zo cikin article ne kaɗai talaka sai ta wahala, shi kuma dan bai san ciwon kanshi ba. Ka gane soyayya, ka ga mutane har da wanda yake suna diplôme, ka ga mutane da sun yi karatu dogo, an hiddo muku petrol kiri-kiri, aka zo mutane kalilan, bar ma an zana guda, Muhammadu Isu da dangi suka zo suka cinye wannan petrol ɗin. Tchiani ya zo iya kare shi wa, amma sai ka ga mutane ga sunan kiri-kiri. To yanzu ku da aka je aka yi wanga lancement puits, to menene wannan da zai iya muku? Wanda ya zo ya kare barayin da suka saci kuɗin man fetur. Tandja da ya gino man pétrole ɗin ya zo ya raffinerie, 350 ya so a sai da prix le litre. Tarayya da suka zo suka sai da mutane shi 500 et quelques, wajen 540. Suka zo suka ma mutane imposer wani prix, suka ɗauko kuma bashi na Exim Bank da suna wannan raffinerie inda komi. Talaka suka amince da wannan abun, kuma suka je suka sace kuɗin. An san an yi sata har ya kai suka sa Sonidep. Sonidep watan can wata na marché très bien tun a lokacin da Niger ke taya tana kawo tataccen mai lokacin Tandja. A Venezuela ake taya ana so mai, 400 francs ake sai da litre. A Venezuela mu ba mu da mai, a'a, a Venezuela ne ake taya a so mai a zo a kai Sonidep ta sai da 400. Sai ga mu a lokacin da Niger ta tono man fetur ta. Ya za a yi Tandja ya je so mai ya sai da mu Niger shi tataccen mai 400 francs le litre essence? Kuma yanzu a lokacin da zai zuwa ya lancement kashi cikin wani projet na raffinerie wanda za a zuwa raffinerie en fin de compte wai man pétrole in Niger ne, raffinerie in ta Niger ce, kuma mai hita daga 400 mu koma yan 540. Haka tarayya suka zo suka ma mutane. Suka zo bancin sun yi wannan da mutane sun amince da wannan farashin, suka zo suka sace kuɗin, suka zo suka turo mana wannan cale-calen nasu, wannan Tchiani inga. Ya zo yanzu babu abin da yake da a cikin kanshi bancin ya kare wanda suka sace kuɗin. Daga ka zo kayi magana sai a ji aka maka.
Amma mutane dan kasan da mutanen kasan nan, kamar ni ban san wani irin talaka ba ne gare mu ba. Saboda su ma'aikatan da ya riga an gane muhimmansu, saboda sun bayyana muku, sun bayyana da su munafikai ne, sun bayyana da ba su da daraja, sun bayyana da ƙananan mutane ne, sun bayyana da barayi ne, sun bayyana kuma da su ne suke ma ƙasar ƙiyayya bisa kan ta ci gaba. Amma ni yanzu talakan da ba su samun ko dala ne a cikin ta yau, wanda suna ji suna gani ana sata kuɗin su ne wai za gani wai yau sun dawo har da mutanen da sun yi karatu. Akwai an sai ga ana hima doctor wani wai ka gane su suna publication, wai ana wani hira, wai an yi wai sabbin fiye da wani wane ne za a zo a turu. Ba su ma san mu ne contenu in contrat ba. Kawai dan a samu abin da za a ƙara mu sa talaka kwaɗai kwaɗan abin da baya gani har duniya ta nade. Shi yanzu Tchiani, dan Allah da Annabi, Tchiani a maido pétrole na Qatar, a maido na Kuwait gaba ɗaya, a maido na Saudiya, a maido mai na Libi, a miƙa mai na Nigeria. Duk gaba ɗayan petrol da kuka sani akwai a duniya, a miƙa ma Tchiani shi. Da Allah da Annabi, Tchiani me za a yi muku a cikin ƙasar ga? Wanda ya zo gashi nan man fetur ku wanda suka sace shi ya kare su. Mune kuke wai dan Allah da Annabi na son tambaya, wai ɗan Niger mune ne kuke buƙata wai a cikin teku dan kuke da gane wai ta yadda ake nan? Na ji kuna jin tsoro ba ku iya magana. To dalilin me kuke zuwa kuna ma kanku ƙarya? Saboda shi mai jin tsoro iya yin shiru ya bar magana. Tunda Niger muna da mutane da yawa da ke baka jin maganar su. Saboda sun san da su ba su yarda da ƙarya da ake nan da yi ba. Amma ko ba su su ja ma kansu an san abubuwa su je a kama su ko wani wane dangin sai shiga cikin wata matsala ana ta ana kai musu abinci gidan kaso. To menene na ƙarya za ka ga mutum tsoho ko na ciza da kai wa an yi karatu wai ka zo kana ma mutane ƙarya? Même avec ça, il faut dribbler les gens quoi. Kullum sai an ci gaba ma talaka ƙarya. Shi zai tani da Allah da Annabi an hiddo man da déjà ku san contenu in contrat ba kuma san lokacin da aka fara recherche wanga amma tun dai san aka fara wanga recherche na permis. Tun lokacin Tanja aka ce ma société, a lokacin babu ko partenariat, babu exploitation cikin abinci, aka su zo su yi recherche. Contrat inda aka ba su na recherche ne, su zo su diba a san réserve in mai da akwai. Yanzu daga baya ne aka je aka fara contrat, aka fara signer contrat na exploitation tare da su, na a zo a yi fi inda komi. To ku yanzu da kuke zuwa kuna kwatanta ma talaka kamar a an shi yanzu talakan Niger ci gaban shi kawai abu sakan abu guda ne. Kawai a hiddo article a ce le Niger l'uranium, le Niger a découvert un gisement na uranium, ko kuma an yi découvert wani, shi kenan cikin article ne kawai kai zaka tsaya ci gaban ka. Kiri-kiri kana shi gashi nan mutane suna zuwa suna sata kuɗin ka, suna sata kuɗin mai, kuna nan kuna wahala, ana nan ana kare barayi, gashi nan an bayyana. Amma sai kun zo ku kullum kuna shi kuna neman makon wani daɗi wanda babu shi a cikin ƙasar ku. Bisa kan waya a an tono man fita. Shi yanzu Tchiani in wanda ya zo ya kare wanda saci kuɗin mai a can baya, dan Allah da Annabi an miƙa ma Tchiani da Allah mai yan gani zai a ce ma su société gaba ɗayan suka yi sulatan shi Niger ne za su miƙa mai shi. Da irin su Tchiani a bisa kan iko, mene ne zai muku wannan magani? Mene zai muku? Da irin su Tchiani, dan Allah da Annabi a ce wannan société in Sonatrach a ce ta hiddo mai in gaba ɗaya ta miƙa ma gaba ɗaya Niger. Yanzu in Tchiani na saman iko, dan Allah dan Annabi, Tchiani wannan mai kare barayin ƙasa, yaran barayi, paske yaran su ne shi, ba wai bai cika matsayin da zai a zuwa a hira shi ba, matsayin yaran su ne, ya nuna muku da shi yaran su ne. To yanzu dan Allah da Annabi in an miƙa ma Tchiani mai ingantin na duniya gaba ɗaya, Tchiani zai iya muku? Da ya shi matsalar shi gashi shi yaron barayi ne, kuma matsalar bai da ma capacity in jiran ƙasa. In ka shi ya magana baka san da za ka yi mutumin da yake shi Tchiani da kanshi, inda a ce in ya ƙare, ni so nake yanzu interview inda yake nan dai a zan sa mai su shi da kanshi saurara abin shi, eske iya gane abin da yake ni. Mutumin da yake déjà projet a zo a ce ni yadda na faɗi ne, ko yaro ƙarami iya zuwa ya ce maka Nijar babu hanyoyi. Kenan duk da aka ɗora iko tanki akwai kuɗi, ya san me ya kamata a yi da ƙasa. Ba wai sai an baka wani ilimi ba, sai kana da wani dogon tunani za ka iya gane mene ne ya kamata ka gyara a cikin matsalar ƙasa. Abin da ya sabu a gyaran ƙasar, matsalar ƙasar Nijar, saboda babu kuɗi ne a cikin trésor. Sai dai a ta ai take mande ana ta roƙo. An ta yi ca an roƙo makaroni, ca an ta roƙo eliko, shi kenan abin da ake yi a cikin Nijar. Saboda shi ne ba a gyaran ƙasar Nijar, saboda babu kuɗi. Kuma duk wanda ya zo tanke bai da kuɗi ba abin da za a iya yi. Ba hira ilimi ba ne, hira kuɗi ne. Kana da kuɗi ne ka gina ƙasa, ko baka da kuɗi ka gina ƙasa, shine magana. Ya za a samu kuɗi? Ga sunan nan Benin wanda ba su da arzikin komi bancin wannan port. In kuka je kuka gani norm inda irin kalan gyaran gari ma, irin kalan hanyoyin da ake ma ƙasar nan, in ka je ka gani abin sai ya baka mamaki. Sai ka rasa kai mu ne matsalar ka ta Nijar. Nan Benin wannan ta kusa. Da Allah da Annabi ku biya kuɗin mota ku tai, wanda ba su saba taya ba su biya su tai tsallaka su tai su gani. Hanyoyin ma norm ɗinsa ma da ake yi ma, in ka je nan ƙasashe guda guda ne zaka gani irin wannan norm da ake da Afirka. Ba arzikin da gare su, kawai seriya ne suka sa sun gane.